Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan uku, miladiyar haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam, shekara ta 2024. Ga ma'anan cikin garin Gombe, jihar Gombe a Najeriya, a wannan masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Fatanmu, muna tawassuli da wannan aiki na alkhairi, muna tawassuli da karatun littafin Alkur'ani da muke yi, muna tawassuli da salatin da muka yi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu. Allah ya gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'armu. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ya hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ya biya mana. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna cikin Suratul Ahqaf, kuma tafsirin yana gudana ne da littafin tafsirin marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, littafin da ya raɗa wa suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Na'am, Alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
To, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce, walamma zakara ta'ala al'imanu billahi wahadahu, lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ambaci batun imani da Allah shi kaɗai, wal istiqama fi da'a, kuma ya ambaci istiqama wajen yi ma Allah da'a, zakara min huquqil insani alal insan, to sai kuma Allah ya ambaci wasu haƙoƙin mutum akan mutum ɗan uwan shi. Minha birrul walidaini, daga ciki akwai birrul walidaini, ma'ana kyautata ma iyaye. Birrul walidaini yana daga cikin muhimman abubuwa da suke taimakon ɗa na ƙwarai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, aljannatu tahta aqdamil ummahat la yanaluha al'aq. Aljanna tana ƙarƙashin dugadugan iyaye ne. Ɗa wanda yake wulaƙanta iyayen shi ba zai samu damar shiga gidan aljanna ba. Wannan yake nuna mana mahimmancin kyautata ma iyaye da bin su sau da ƙafa. Idan yaro yana kyautata ma iyayensa, iyayen nan za su riƙa yi mai addu'o'in fatan alkhairi: Allah ya taimake ka, Allah ya ɗaga darajarka, Allah ya maka albarka. Uwa ta faɗi haka, uba ma ya faɗi haka. Saboda haka idan ɗa ya zamanto cewa yana kyautata ma iyayen shi, yana samun irin wannan addu'o'i, to misali kamar a shuka masara ne. Bayan an shuka masara sai a yi mata noma. Bayan an mata noma sai a sa mata taki mai kyau. Idan ta ɗaga sai a sake yi mata huɗa, sai a sake zuba mata taki mai kyau. In ta sake ɗagawa sai a yi mata ciro, a sake sa taki mai kyau. Idan ka shigo daji, ma'ana ka shigo gonaki, sai ka ga wannan masarar ta tsere masauran sa'a baki ɗaya. To idan ɗa yana kyautata ma iyayen shi, idan harkar kasuwanci ya kama, nan da nan sai ka ga Allah ya ɗaga darajar shi. Idan aikin gwamnati yake yi, nan da nan sai ka ga ya tsere masa'a. Idan karatu yake yi, sai ka ga nan da nan ya tsere masa'a. In harkar noma ne ko wani abu, sai ka ga ya ci gaba fiye da sauran, ba don komai ba saboda addu'o'i da yake samu daga iyayen shi. Shine Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan, ma'ana mun yi wasiya zuwa ga mutum. Kamar misali an ce ne an ya suna ila walidayhi ihsanan, akan ya kyautata ma iyayensa kyautatawa. Ai amarnahu, ma'ana mun yi umarni ga mutum an ya hasuna ilaihima, ya kyautata ma iyayen shi yanda ya kamata ya kyautata mashi. Fa nasaba ihsanan alal masdar. Ba wannan ba ne damuwar mu. Mun gane wannan? Ya kyautata ma iyayen shi haƙiƙanin kyautatawa. Wani mutum ya zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullahi, ya gani idan na tsare sallolin guda biyar tsakanin dare da yini,
na fitar da zakar dukiyata, ne azumin na sami iko, na tafi aikin hajji.
Ramadana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai wa'innan ayyuka da ka ambata nagartattu ne.
Aiki da mutum ya aikata waɗannan
abubuwa zai kasance tare da annabawa
da shahidai da salihan bayi, illa an ya uqqa walidayhi, sai dai
in yana sabawa iyayen shi, duk wa'innan abubuwan ba za su yi amfani ba.
Me yasa aka ce kyautata mu iyayen shi? Hamalatu ummuhu kurhan, mahaifiyar shi ta ɗauki cikin shi bisa tilas. Lokacin da mahaifiyarka ta ɗau cikinka, ita kaɗai ta san wahalar da ta sha. Wata mata
Idan ta ɗauki ciki, ba za ta sake zama lafiya ba sai ta haifa ɗan.
Da daddare ba za ta iya yin bacci ba, da safe a je asibiti a rubuto magunguna, kila ma a rubuto magunguna, mahaifin ba ya da kuɗin sayan magani, ita ma ba ta da shi. Wani lokaci gaba ɗaya ta amai, wani lokaci ta ce gauta take son kawo, wani lokaci ta ce ga yi nan, wani lokaci ta ce taliya take so. Wahala kan wahala. Saboda haka ita ta san wahalar da ta sha
da kai.
Wa wada'atu, lokacin da ta haihu kuma bisa tilas, za ta rayu, mutuwa za ta yi, ɗan zai zo da rai.
Rayu ko ita ce za ta rayu ɗan ya zo ba rai, duk ba a san haka me zai faru ba. Haka dai aka haife ka. Bayan an haife ka, kai ne hana ta bacci, kunnenka ne ke ciwo, wallahu a'lam, cikinka ne ke ciwo, baka iya magana, taimaka wannan, kana kuka kana ihu. Duk matan gida suna can suna bacci, kila ma mahaifin yana ɗakin wata amaryar shi, amma ita a hana ta bacci gaba ɗaya. Haka ta ɗauki ɗawainiya.
Ya sa wani mutum da ya zo gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ya Rasulallahi, wa ya fi kamata in girmama fiye da kowa?" Annabi sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarka. Ya ce daga nan sai wa? Manzon Allah ya ce mahaifiyarka. Ya sake cewa daga nan sai wa? Ya ce mahaifiyarka. Sai ya ambaci mahaifiya sau uku, aka ce sai mahaifinka, saboda ɗawainiya da wahala da ta yi da kai, kai mata kashi a baya, kai mata fitsari, kai mata tumbuɗi, ka ɓata mata taki, ka zubar da abubuwan. Wani yaron za a sayo man shafawa, ya zo wannan kicin ya ɗauki man shafawan duk ya shafe a jikin shi. Ta zo ta same shi, kai dai Allah shi ne, ta ɗauke shi, cire mai kayan jiki, mai wanka, ta je ta wanke, ta sa mai. Bayan ta yi ne haka, ya sake zuwa gindin rijiya ko gindin famfo, ya ɗauki ruwan bokiti ya kwara ma jikin shi. Haka fa ake. Wani lokaci ya ɗauki galan ɗin manja ya kwara ma jikin shi. Haka aka yi ta fama har ka girma ka zama yadda ka zama. Aka sa ka nursery, aka sa ka firamare, aka sa ka secondary, aka sa ka kai kaza, kai kaza, har Allah ya nufa ka gama. Ai ala mushakka wa hamluhu wa fisaluhu, da ɗaukar cikin har zuwa lokacin da aka yaye ka, 30 shaharan, sai da aka yi wata 30 ana wahala da kai. Wata 30 kai kila in aka ce ka goya mahaifiyarka daga safe zuwa yamma ka wuni da ita a baya, amma ita ce wata 30 tsakanin ɗaukar ciki da ainihin shayarwa. Mala ya ce sittatu ashhur, kaga wata 6 nan, tunda an ce wata 30, domin ai wani gurin can Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Ci gaba.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ليس به علم فلا تطعهما.
Na'am.
وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Akwai abin da ake so a fitar tsakanin waccan ayar da wannan. Ita wannan ayar Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya dangane da iyayen shi, hamalatu ummuhu wahnan ala wahani, mahaifiyar shi ta ɗauke shi rauni akan rauni, wa fisaluhu fi amaini, ta shayar da ɗan nan nono tsawon shekara 2. To can kuma an ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharan, da ɗauka cikinsa da shayar da shi nono a yaye shi wata 30. To nan an ce shekara 2 yaye. To idan ka fitar da shekara 2 cikin wata 30,
Na'am.
saura watanni nawa?
6.
Saura wata 6. To shine malam ya ce wa'innan watanni 6 ɗin nan su ne aƙallu muddatil haml.
Idan ka auro mata ta wata 6 a hannunka da kwana 2 ko 3 misali, sai ta haihu, to ɗanka ne, ba wani maganar jayayya, kakka kawo rikici.
Allahu akbar.
Ɗanka ne. Ya muka yi muka gane haka? Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan a waccan ayar ta Suratul Ahqaf. Nan kuma Allah ya ce wa fisaluhu fi amaini, yayan wannan yaron shekara 2. Saboda haka aƙallu muddatil haml wata 6. Saboda haka da an samu batun wata 6 ba wani tuhuma, ɗanka ne wanda matarka ta haifa, kakka kawo rikici. Na fata mun fahimci wannan. To wannan ayoyi guda biyu shine malamai suka fidda wannan, amma tunda an karanto wannan ayar kuma tana cikin muhallin shahid namu, bari mu ci gaba da ƙara shi ta. Wasu idan insana biwalidayhi wa hamalatu ummuhu wahanan ala wahnin. Kaga can an ce wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu kurhan, haka ne, wa wada'atu kurha. Nan kuma aka ce wahanan ala wahanin, rauni akan rauni, aka mahaifiyar ta ta wahala da yaro. Wa fisaluhu fi amaini, ta yaye shi tsawon shekara 2. Sai Allah ya ce anishkurli wal walidayka, ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka, ilayyal masir, makoma dai zuwa gare ni take. Akwai wasu ayoyi guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayoyin nan guda uku kowace tana haɗe da wani abu guda ɗaya. Idan kai ɗaya baka haɗa da ɗayan ba, Allah ba zai amsa ba. Alaramma, za ka tuna ayoyin nan guda uku?
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah ɗa'a. Idan kai ma Allah ɗa'a ba ka yi ɗa'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to Allah ba ya buƙatar ɗa'a ka dan ba kai mai ɗa'a ba. Guri ɗaya kenan. Ina na biyu?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Ku tsaye da sallah, kuma idan Allah ya ba ku dukiyar fitar da zakka, a fitar da zakka. Yanzu gingima gingiman attajiran jihar Gombe, manya-manyan ma'aikatan gwamnati masu ci yanzu da waɗanda suka gabata, inda kowa daga cikinsu yana fitar da zakar dukiyarsa kamar yadda Allah ya ce, kuma ana ba talakawa kamar yadda Allah ya ce, da ba za a samu matsala ba, da ba za a samu matsala ba. To shine Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a tsaye da sallah kuma a ba da zakka. To idan kana yin sallah amma Allah ya wadata ka da dukiyar da ya kamata ka fitar da zakka ba ka yi, to sallan ma da kake Allah baya so, ka je ka riƙe sallarka tunda ba ka zakka. Sai wannan gurin da Allah ya ce
أن اشكر لي ولوالديك.
Na'am, ilayyal masir.
إلي المصير.
Inda Allah ya ce anishkur li wal walidayka ilayyal masir, kuma ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka, makoma dai zuwa gare ni take. To duk da Allah ya ce ka kyautata ma iyayenka, sai ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi, amma idan kuka yi kace na ci kai da mahaifinka akan dole sai ka yi shirka, sai ka haɗa Allah da wani wajen ibada, Sai ka yi ibadar da Allah bai ce ka yi abun ba, ma laysa laka bihi ilmun, abin da kai ba ka da ilimi akan wannan ibadar, sai Allah ya ce fala tu'ihu. A nan kai ma iyayen ka. Wani sahabi ne ya ji wa'azin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kawai ya musulunta.
Sallallahu alaihi
Sai ya koma gida, mahaifiyar shi ta ga yana sallah, ba ta san irin wannan addinin ba. Ta ce, "Wani irin addini kake yi haka ne nake ganin kana ɗan duddungura goshinka a ƙasa haka?" Ya ce mata, "Addinin Allah ne da Allah ya aiko mala'ika zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam."
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce, "To ban yadda ka yi ba, ka bar wannan addinin, ba na so." Ya ce, "A'a, ba ra'ayina ba ne, Allah ne ya aiko a yi addinin." Ta ce, "Na ce ka bari, kuma wallahi in ba ka bari ba to zan yi tsirara, in tsefe kaina, in zo in zauna a kan titi, duk wanda ya gani ya tambayi dalili a ce ɗanta ne ya shiga wani sabon addinin da ba ta so, shi yasa ta zama haka." Tsohuwa ba sai ta yi tsirara ba, ta tuba kaya,
La ilaha illallah.
ta tsefe kanta, ta koma bakin titi. Hankalin shi ya tashi, sai je gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ga ayoyin nan sun sauka.
Sallallahu
Da ya ji wannan bayanin, sai ya dawo ya samu mahaifiyar shi a rana, ya ce, "Mahaifiyata, ina baki shawara, kin ga inda kina da rai 100, wannan ya mutu ɗaya ya shigo, wannan ya mutu ɗaya ma ya shigo, wannan ma ya sake mutuwa ɗaya ya shigo, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba zan bar addini. Ina baki shawara, ki nemi inuwa ki koma ki zauna, ki kitse kanki, ki samu abinci da ruwa ki sha ki huta, amma wallahi ba zan shiga, ba zan ba addinin nan ba." Tsohuwa da ta ga abin da gaske ne, ba sai ta koma inuwa ba, ba sai ta sa kayanta ba, ba sai ta ci abinci ba. Can da ta natsu ba ya ta ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah."
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka duk yanda za a kai a kawo, Allah ya hana kai ma iyayenka da'a akan saban Allah. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ba a yi ma wata halitta da'a akan sabawa Allah mai girma da ɗaukaka mahalicci. Shi yasa Allah ya ce, "Wa in jahadaka ala an tushrika bi," idan iyayenka suka yi ƙoƙarin yin jayayya da kai akan sai ka haɗa ni da wani, ma laysa laka bihi, da baka da ilimi akai, fala tu'ihuma, kakkai masu da'a, kai dai kawai wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. A harkar duniya, in Allah ya baka wadata, sai masu gida, sai masu mota, sai masu gado mai kyau, sai masu abinci mai kyau, taimake su, girmama su, duk abin da za ka yi na girmamawa yi masu. Amma wajen harkar addini, wata bi sabila man anaba ilayya. In an zo batun addini, ka koma ka bi hanyar wanda yake mai da al'amari zuwa gare ni. Summa ilayya marji'ukum, sannan wuri na za a mai da ku, fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, in ba ku labarin abin da kuka aikata. Farko farkon bayyana ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wani yaro ya tafi boarding secondary school, ya dawo hutu, sai ya dawo da gemu. Yana zuwa sai ya sami baban a zaure. Uban ya duba haka ya ce, "Wane ne nake gani haka da gemu?" Ya ce, "Ni ne baba." Ya ce, "Kai ne da gemu?" Ya ce, "A ba za a gemu biyu a gidan nan ba."
Ko shi ko shi.
Sai dai guda ɗaya. Ya ce, "To baba, wanne za a aske?" Baba, ba ka gani lokacin da Lokacin fitowar shi bai yi ba, bai fito ba. Ba fa ni na fito da gemun nan ba, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kai, ba fa za a yi gemu biyu a gidan nan ba, sai dai gemu ɗaya. Ya ce to baba, ni dai gemun nan sunan manzon Allah ce, gaskiya ni ba zan iya aske shi ba, a dai ya haƙuri a banni da abuna. To kuma yaron Allah ya mai albarka, yana taimakon shi da hidimomin gona da na gida da 'yan wasu abubuwa na abinci. Ai dole aka ƙyale yaro da gemun shi. Mun gane wannan? To shine Allah mai girma da ɗaukaka in ka wajen biyayya, wattabi sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Waccan aya da muka fara,
wasu insana biwalidayhi ihsanan, Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha.
Na'am.
Sai Allah ya ce wa hamluhu
wa fisaluhu 30 shahran, wata 30 aqall muddatil haml. Wal baqi, malam ya ce baqi ma'ana sauran, aksaru muddatir rida, wato shine mafi yawancin kwanakin shayarwa. Wakila sai marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, ya kare mu da wani ilimi, sai ce in hamalat bihi sittatu aw tis'a, idan ta haife shi yana ɗan wata 6 ko wata 9, arda'atu albaqi, to sai ta shayar da shi a sauran watannin. Ba an ce wa hamluhu wa fisaluhu salasuna shaharan ba? To bisa kaddarawa sai wata 9 a ciki. In yi wata 9 a ciki, a cikin wata 30 saura wata nawa?
21.
Saura 21, sai a shayar da shi 21 ɗin nan.
21.
Hatta iza balaga ashuddahu, haka fa za a ci gaba da ɗawainiya da yaro har ya kai matuƙar ƙarfi. Huwa kamalu quwwatihi wa aqalihi, shine lokacin cikar ainihin ƙarfinsa da hankalin shi, wa ra'ayihi, har ya koma yana da ra'ayi in ya kai wannan shekarun. Aƙallu 33 sana, wata 33.
Sana.
A shekara 33. Wa balaga 40 sanatan, har lokacin da zai kai shekara 40, ai tamamiha, domin ai hatta annabawa a wannan lokacin ake aiko su. Wa huwa aksarul ashad, shine mafi yawanci. Kaga ya kamata a ce ya zama ɗan shekara 40, in san samu ne a ce ya yi aure, in san samu ne a ce ya haihu, in san samu ne a ce yana da gida, in san samu ne a ce ya kammala karatun zango kaza, in san samu ne a ce ya haddace Alkur'ani ko ya fahimci wasu littattafai na addini, ya san addinin shi, ya san kaza. Kun san akwai wasu alamomi na lalacewar yara matasa. Alama ta farko, yaro ya ƙi mai da hankali akan harkar addini, bai zuwa hamsa salawat, ba a sallolin nan biyar da shi. Idan aka yi mutuwa a unguwar shi su, ba zai je makabarta ba, ba za a raka gawa da shi ba, ba za a yi sallar gawa da shi ba. To alamar lalacewa ta farko kenan. Alamar lalacewa ta biyu, ka ga ɗa yana wulaƙanta iyayen shi. Alamar lalacewa ta uku, yaro ya ƙi yin karatun addini ko na zamani, ya zamanto duk gaba ɗaya baya karatu. Alamar lalacewa ta gaba, ya zama bayi da abin yi, kuma yana so ya sa riga mai kyau, takalmi mai kyau, hula mai kyau da abubuwa da kaza da kaza, amma bayi da sana'a. A ganin da kaɗan sai yan
Alama ta gaba,
shaye-shaye.
Mahaifinci yana can yana ƙoƙarin nemo masu abinda za su ci, amma shi kuma yana nan ba yi da aiki sai shan kayan maye da ainihin haɗuwa da mutanen da yake gurɓatattu, waɗanda yake ba su da amfani. To duk waɗannan alamomi ne na lalacewar matashi. To shine aka ce wa balaga 40 sanatan ai tamamiha, ya kai wannan lokaci. To in ɗan kirki ne, me zai ce? Qala rabbi auzi'i.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه.
Qala rabbi auzi'ni, idan ɗa na ƙwarai ne sai ka ga yana addu'o'i yana cewa rabbi auzi'ni, ya Allah ka kange ni, kai mun ilhami, an ashkura ni'amataka allati an'amta alayya, in gode ma irin wannan ni'ima da kai a kaina, wa ala walidayya, da kuma irin ni'imar da kai ma iyayena suka zama tsayayyu bayin Allah na ƙwarai, masu addini, masu tauhidi. To idan ɗa na ƙwarai ne sai ka ji yana irin wannan addu'o'in, wa an a'mala salihan tardahu, Allah ka azurta ni da yin aiki na ƙwarai wanda za ka yadda da aikin ka karɓa, wa aslih li fi zurriyati, ya Allah ni ma ina roƙon zuri'ar tawa, Allah ka gyara min zuri'ata kada su lalace, inni tubtu ilaika, ya Allah ina tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma ina daga cikin musulmi masu miƙa wuya zuwa ga Allah, al-mukhlasin. Mislu hadha waqa li Abi Bakar, irin wannan ne ya auku ga Abi Bakar Siddiq. Fa innahu lamma balaga 40 sana, lokacin da ya kai ɗan shekara 40, ba'da sanataini min mab'asin nabi sallallahu alaihi wa sallam, bayan wannan da shekara 2 aka aiko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a matsayin manzo. Wa qad amana abuhu Abu Quhafa, bayan shi ya yi imani sai mahaifin shi Abu Quhafa ya musulunta, wa ummuhu Ummul Khair, mahaifiyar shi ma Ummul Khair ta musulunta, summa ibnuhu Abdurrahman, sannan ɗan shi Abdurrahman ya musulunta, wa ibn Abdurrahman, jikan shi ma ɗan Abdurrahman ya musulunta, Abu Atiq. Kan wannan dalili fa a'taqa tis'atan min almu'minina, sai ‘yanta mutum tara daga muminai wa'inda yake yu'azzabuna fillah, wa'inda ake azabtar da su fi sabilillah. Wa kana yatawada, kuma kullun ɗabi'ar Sayyidina Abubakar tawali'u, ba girman kai, ba jiji da kai. Da zaran mutum ya ga Allah ya mai ni'ima ko ta mulki ko ta dukiya ko ta ilimi, sai ya ɗauka wai kowa jahili ne, shi kaɗai ne malami. Kuskure ne wannan, kuskure ne, ba daidai ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ci nasarar tawali da tawali da kaskantar da kai, ba da jiji da kai ba, ba da wulakanta mutane ba, ba da mutane izgilanci ba, ba da ujubu ba, ba da riya ba, ba da sum'a ba ko ɗaya. Da'awa ba ta ɗaukar ire-iren waɗannan abubuwa. Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ake jifan shi, ake zuba kaya a hanyar da zai bi, a ɗauki mahaifar raƙuma a rataya mai a wuya, ya koma daji yana zaune a can. Sai ga wata tsohuwa ta yi itacen da ba za ta iya ɗauka ba. Sai manzon Allah ya zo zai wuce, ba ta san waye ba, ta ce, "Ɗana, ɗora mun itacen nan aka." Ta manzon Allah ya ɗauki itace, maimakon ya ɗora mata aka, sai ya ɗora a kan shi. Ya shiga gaba, bi dama bi hagu, har aka zo gidanta. Ta nuna inda za a aje mata itace, aka manzon Allah ya aje sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya yi wannan, ta ce, "Yaro, ina zuwa." Ta shiga ɗaki, ta ɗauko kyauta irin tasu ta tsofaffi, ta ba manzon Allah.
Ya ce ya gode, ba yi buƙata. Ta yi ta yi, ta ce to yaro, na ga yaron kirki ne kai, bari in ma wata wasiya. Akwai wani yaro baƙo Muhammadu a garin nan, an ce magana shi kamar sihiri take, da ya faɗi magana ta shiga kunnenka sai ka bi shi. Don na maka wasiya, an kaji an ce yana gabas, kai kai yamma. In yana yamma, kai yi gabas, kar ka bari ku haɗu. Sai da ta gama wasiyarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya ke wannan baiwar Allah, kin san ko ni wane ne? Ta ce ba ta sani ba. Ya ce mata ai ni ne Muhammadu ɗan Abdullahi, Abdullahi wa rasuli. Tsohuwan nan ta dukar da kai, tana ɗaga kai sama, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nan take ta musulunta. Wani ya zo da damo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai shi ba zai musulunta ba sai manzon Allah ya yi magana da damo. Manzon Allah ya ce kai damo, ni wane ne? Damo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulallah, na tabbatar kai manzon Allah ne. Nan take musulunta. Wani kuma ya zo ya ce ba zai musulunta ba wai sai manzon Allah ya kira itaciyar can ta zo. Manzon Allah ya ce je ka ce mata ina kiranta ta zo nan.
Da kyau.
Sai ga itaciya ta ɓaɓɓako a sauyoyinta, ta taho zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma tana tafiya tana rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Haka musulunci yake buƙata. Saboda haka Sayyidina Abubakar wa kana ya tawaza wa ya dalabu min Allah al-mazid, yana neman ƙari a gurin Allah. To irin wa'innan bayin Allah na ƙwarai shi ake so ƴaƴaye su zama na ƙwarai a gurin iyayensu. Wata rana ana zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ba da labarin wani bawan Allah ana ce mashi Uwaisul Karni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai akwai wani bawan Allah da ya musulunta a wannan zamanin, ana ce mai Uwaisul Karni, wa huwa barun liwalidatihi, mai biyayya ne ga mahaifiyar shi, kuma ta tsufa. Saboda tsananin biyayyar da yake ma mahaifiyarsa ya kasa yo hijira daga garinsu ya zo nan ya zauna tare da mu ya zama sahabi. Domin ko ka musulunta zamanin manzon Allah,
Sallallahu
manzon Allah na Madina, kai kana garinku, baka taso ka zo kun yi ido da ido da manzon Allah ba, to ba za a baka darajar sahabi ba. To bai zo ba, amma kulawa da mahaifiyar shi sai ya zaunar da shi gida, bai iya barin shi ya taso ya zo garin Madina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ya ma taɓa yin kuturta, amma ya warke, amma guri ɗaya ya rage bai warke ba, wani ɗan zagaye kamar faɗin taro, irin abin nan da kake gani a jikin jaki ko doki. To saboda tsananin biyayya da yake ma mahaifiyar shi, inda zai rantsar da Allah, Allah ba zai ba shi kunya ba. Inda zai ce nan da minti 5 za a yi ruwa, don insha Allah Allah ba zai kunyatar da shi ba, za a yi ruwa. Sai manzon Allah ya nuna Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ya ce in zamani yayi Allah ya kaddara kuka haɗu da shi, ka roƙe ya roƙa maka Allah gafara.
Allahu akbar.
Dubi matsayin Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yana da cikin mubashirin bil janna, mutanen 10 da aka yi bushara su ‘yan aljanna ne. Yana cikin wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul hulafa'ir rashidin min ba'di, Addu alaiha bin nawajiz. Amma duk da haka an ce ya roƙi Uwaisul Ƙarni ya roƙa mai gafara a gurin Allah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu a wani ƙaulin sai da ya tsokaci akan gurare daban-daban 24, Allah yana saukar da aya Alƙur'ani akan wannan abu, amma duk da haka gashi an ce ya roƙi Uwaisul Ƙarni ya roƙa mashi gafara. Manzon Allah ya yi mafarki ya ga Umar bin Khattab radiyallahu anhu da doguwar riga tana jan ƙasa, ya gaya wa Umar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, to ta fassara kai ma wannan mafarki nawa? Ya ce addini. Amma duk da haka an ce ya roƙi Uwaisul Karni. Saboda haka waƙar sabata zikiruhu fi sunna annabawiyya, labarin Uwaisul Karni ya tabbata a sunna. An Umar bin Khattab radiyallahu anhu, faqad kana Umar bin Khattab idza ata alaihi amdad ahli al-Yaman, duk lokacin da wani reinforcement na mayaka ya zo daga ƙasar Yaman, ya sa'aluhum, sai Sayyidina Umar ya riƙa tambaye su, a fikun Uwaisul Karni? A cikin ku akwai Uwaisul Karni? Hatta ata ala Uwais. Har wata rana dai Allah ya sa ya dace sai ya tambaya a daidai, faƙala anta Uwaisu bin Amir? Yace kai ne Uwaisu dan Amir? Qala na'am. Uwaisul Karni yace eh, ni ne. Min Muradi, daga garin da ake kira Muradi, summa min Qarn, sannan daga yankin garin da abin nan hukumar da ake kira Qarn. Qala na'am. Qala fa kana bika barasun, kuma an ce ka taɓa yin kuturta ko? Yace eh, ni ne. Fa bari ita minu, amma ka warke, illa mawdi'i dirham, sai gurin dirhami kadai. Qala na'am. Qala laka walida, kana da mahaifiya? Qala na'am. Yace eh, ni ne. Qala Umar dan Khattabi radiyallahu anhu yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, naji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya'ti alaikum Uwais bin Amir ma amdad ahli al-Yaman. Uwais dan Amir zai zo cikin rundunar da aka yi ƙari daga Yaman, min Muradin, daga ainihin Muradin, min Qarn, kana bihi barasun, yana da kuturta, fabara aminu, ya warke, illa mawdu'i dirham, sai gurin dirhami kadai. Lahu walida, yana da mahaifiya, huwa biha barun, yana mai biyayya gare ta. Law aqsama ala Allahi la abarrahu, inda zai yi rantsuwa da Allah to Allah zai kuɓutar da shi, ba zai kunyatar da shi ba. Manzon Allah ya ce mun fa inistadata an yastaghfira laka fa fa'al. To idan kana buƙatar ya doka maka gafara to gaya mashi fastaghfirni. Saboda haka nema mun gafara a gurin Allah, inji Umar bin Khattab ya gaya wa Uwaisul Karni. Me yasa Uwaisul Karni ya samu irin wannan darajar? Saboda da'a da biyayya da yake ma mahaifiyar shi. Kai ma idan kana son irin wannan darajar to ka yi ma mahaifiyarka da'a da biyayya. Alaramma, ga wani saƙo can a cikin Suratul Baƙara. Ita wannan Suratul Baƙara an sa mata sunan Suratul Baƙara saboda wani dalili guda biyu. Wani mutum ne mai dukiya da yawa, amma bai taɓa haihuwa ba, sai ɗan ɗan uwa yake da shi. Ɗan ɗan uwan nan ya ƙosa mutumin nan ya mutu ya ci gado. To lokacin mutuwar shi bai yi ba, sai ya lallaba da daddare sai ya kashe shi. Da ya kashe shi sai ya ɗauko shi ya kawo shi gidan wasu mutane.
Da gari ya waye kuma ya zo yana tambayar wai bai ga baban shi ba, an kashe mai baba. Sai ya zo yana tuhumar mutanen wannan gidan.
Subhan.
Kan wannan dalili sai ana nema a faɗa da buge-buge da sare-sare tsakanin wani gidan da gidansu. Wani dattijo ya ce, haba, mun yi wannan kuskuren, ga Annabi Musa alaihi salam, a je a gaya mashi mana. Ana gaya wa Annabi Musa, sai Allah ya yi mai wahayi, sai aka ce inna Allah ya amurkum an tazbahu.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To na yi matashiya ne da wannan gurin, inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara. Allah yana umurtar ku da ku yanka saniya. In kun yanka, ku ɗauki jelarta ko harcenta, ku doki jikin mataccen nan.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na'am. Sai Allah ramma ya ɗauko mana ƙarshen ayoyin a yayin da kuka yi kisan kai, kuka kashe rai, kuna ta turereniya tsakanin kuwa ya kashe shi. Sai Allah ya ba da wannan hukuncin a yanka saniyar. In an yanka, a ɗauki wani juzu'in naman jikinta ko harce ko jela ko wani abu, a doki jikin mamacin.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
To idan ya tashi zai faɗuwa ya kashe shi. Bari mu tsaya nan wannan ɓangaren. To akwai wani yaro, shi ma yaron mai biyayya ne, barun liwalidatihi. Mahaifin shi lokacin da ya ga tsufa ya lulluɓe shi da rashin lafiya, shi mahaifin yana da wata 'yan maraƙa guda ɗaya, kuma daidai lokacin yaron yana ƙarami, sai ya ɗauki wannan dabba sai ya kai ta wani daji, wani rukuki, ya ce, ya Allah, ina da yaro guda ɗaya, yaron nan ƙarami ne, to ya Allah, ga wannan ‘yan maraƙa na kawo maka ajiyarta, ya Allah, idan yaron nan ya girma ya yi hankali ya isa amfani, ya Allah, a ɗauke ta a mai da ita zuwa gare shi. Ya addu'o'in shi kawai sai ya tafi abinci, ya saki wannan dabba a cikin daji. Duk lokacin da wani ya yi ƙoƙarin kama ta, sai ta gudu. Yaron nan ya girma, da daddare sai kasa lokacin shi uku: kashi ɗaya ya bacci, kashi ɗaya ya tashi ya ibada, kashi ɗaya kuma ya je yana kula da mahaifiyar shi da daddare. Da rana kuma sai ya fita neman abinci, ya nemo masu abin da za su ci shi da mahaifiyar tashi. Har girma ya zo mashi, ran nan mahaifiyar ta ce, kai, na kula da wahalan nan da kake yi, kana da wata saniya wadda mahaifinka ya bar maka gado, amma ka je ka tsaya, in ka ganta ka ce kana kiranta da sunan Ubangijin Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaq, tana jin ka faɗi haka za ta zo. Sai ko ya je dajin ya kira ta, sai ta zo ta tsaya kusa da shi. Sai Allah ya buɗe bakinta ta yi magana, ta ce, ka hau kaina mana. Ya ce, a'a, mahaifiyata ba ta ce in na kamo ki in hauki ba, cewa ta kawai in kamo ki.
Allah.
Dabba ta ce, da ka yi kuskure ka hau kaina, har abada ba za ka taɓa mallaka ta ba.
Allah.
Ya zo da ita gida, mahaifiyar ta ce, je kasuwa ka sayar da ita, ka samu abin da za ka riƙa sana'a, kuma mu samu abincin abinci.
Da ya je kasuwa sai ga wani mutum ya ce, nawa za ka saida min da ita? Wannan yaro ya ce, to mahaifiyata ta ce in an saya dirhami 4 in sayar. Wannan mutum ya ce, a'a, ni dirhami ma 6 zan saya in ka sallama. Ya ce, a ba zan sallama ba sai na je na gaya wa mahaifiyata. Kaga ai an samu ƙari akan yadda ta faɗi. Sai ya koma gida ya gaya wa mahaifiya. Mahaifiyar ta ce, je ka sallama mashi dirhami 6. Da ya dawo sai suka haɗu da mutumin, ya ce mahaifiyata ta ce in sallama maka dirhami 6. Sai ce, kai na ƙara dirhami 6, na saya dirhami 12. Sai ce, to duk da haka dai ba zan sallama ba sai na gaya wa mahaifiyata. Ya koma sai mahaifiyata ta ce, anya mutum wannan ko
anya mutum ne?
Allahu akbar.
Ko dai wani mala'ika ne Allah ya aiko? Ko ma kasuwan nan ka tambaye shi, ka ce mahaifiyata ta ce in sai da saniyan nan ko kada in sayar. Sai wannan mala'ika ya ce mashi, ashe mala'ika ne. Sai ce, to ka je ka ce kada sai da saniyan nan yanzu, Banu Isra'ila za a yi kisan kai a cikinsu, to za su nemi saniyar da za su saya, za a yi ta faɗin siffar shanun, za su yi tambaya kaza, za su yi tambaya kaza, har a kawo kan taku. Don aka kawo kanta, kar ku sai da ita sai in an cika maku fatar ta da zinari.
Allahu akbar.
Sai ku sallama. To shine sai kuma aka yi wancan kisan kan. Da aka yi wannan kisan kai, aka ce inna Allaha ya amurkum an tazbahu bakara. Sai suka yi ta tambaya, suka yi ta tambaya. Babu lokacin da za mu yi ta kawowa, amma kun hararo abin. Suka yi ta tambaya, mai shayarwa ko kuwa kaza, horarriya ko wadda ba a hora ba, mai baki ko mai kaza, har aka zo kan nau'in saniyar wannan yaro.
Na'am.
Sheikh Abubakar Gumi a tafsirin Suratul Baqara ya ce inda tun farko da Annabi Musa ya ce masu inna Allaha ya amurukum an tazbahu baqara, inda sun yanka kowace saniya da ta wadatar masu. Amma suka yi ta tambaya har aka kawo kan saniyar wannan yaron. Da aka zo za a saye ta, suka ce to sai dai a cika masu fatar ta da zinariya. Ai dole suka yadda. Sannan aka yanka, aka ɗauki abin, aka yanki wani ɓangare na jiki da aka doki matacce, yana tashi ya ce wane ne ya kashe ni? Me yasa yaron nan ya samu wannan dukiyar?
Biyayya.
Saboda biyayya da ya yi wa mahaifiyarsa. To idan kana so ka samu wannan, kai ma kai ma iyayenka biyayya. To sai Allah ya ce ula'ika allazina nataqabbalu anhum.
أولئك الذين يتقبل عنهم أحسن ما عملوا ويتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة.
Wa'ada sidqi alladhi
وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah ya ce ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, wa'innan su ne muke antar mafi kyawun abin da suka aikata. Alƙa'iluna hadhal qawl, wa'inda suka faɗi wannan irin su sayyidina Abubakar da wasunsu. Wa kadhalika abin nan, haka muke ansar ayyukansu, haka ne abin nan. Ula'ika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawaz an sayyi'atihim, kuma muna ƙetare miyagun ayyukan da suka aikata, fi ashabil janna, kuma suna daga cikin 'yan aljanna. Wa'ada sidiqi alladhi kanu yu'adun, wannan shine alƙawari na gaskiya wanda ake yi ma bayin Allah na ƙwarai waɗanda suka yi ma Allah mai girma da ɗaukaka biyayya.
Zai yi mu iya karanta ‘'yar uwar nata?
Arama da lokaci.
To mu tsaya nan, bari sai mu
Ba sai a tashi insha Allah.
Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim.
Alhamdulillah, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Fadilatul Sheikh Yusuf Muhammad Sambo.